Tana da tasiri sosai wurin magance duk wata ƙanƙanan matsala da take fama tsakanin maigida da iyalanshi. Kowace irin matsala ce, musamman ina mata waɗanda suke so su ga sun kyautata ma masu gidansu, sun samu nishaɗi, nishaɗi, nishaɗi sosai sosai tsakaninsu da iyalansu, su samu gamsuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da amina arziki na cikin wannan group mai albarka, dandalinmu na matan aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba ko da wani lokaci muna ƙoƙari muga cewa mun kawo muku ingantattu, shahararru, zaɓaɓɓe cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allahu ga mu da wata sabuwar tsaraba da muka zo muku da ita a cikin wannan tashar tamu mai albarka, dandalinmu na matan aure. Da izinin Allah, wadda ba mu taɓa kawo muku irin ta a cikin wannan tashar tamu mai albarka ba sai yau. Insha Allahu mun yi ƙoƙari, mun yi tattaki, mun yi bincike, mun yi zurfaffen bincike domin mu kawo muku ingantacce kuma shahararre zaɓaɓɓe cikin magungunan gargajiya. Wannan shine asalin reset kin namu wanda za mu kawo muku fa'idar shi yau dangance da wani bidiyo da muka saki a sati da ya huce, wanda muka yi muku bayani sosai sosai akan wata itaciya mai albarka mai suna Rizgar Doka, wanda muka yi muku reset ɗan garɗi in ba ku manta ba. A cikin wannan bayani da muka yi muku na wannan bidiyon na ɗan garɗi, mun waɗi wata kalma wadda ta sa mata da dama sun cika yawan yi muna tambayoyi akan wannan itaciya mai albarka. Saboda ku muke wannan tasha mai albarka, shi ya sa muka yi tattaki muka sake kawo muku bidiyon ta na musamman domin kawo muku amsoshi akan wannan tambayar da kuma in ce akan wannan kalma da muka baku. In ba ku manta ba, cikin bidiyon mun ce muku wannan ita ce itaciyar ƙwatai. Duka wadda take da kaka a kusa da ita ta je ta tambaye ta, za ta ba ta bayani akan itaciyar ƙwatai. Dangance da wannan kalma, mun samu mata da yawa wanda suka yi ta yi muna tambayoyi akan menene ƙwatai, kuma su ba su samu wadda suka tambaya menene ƙwatai ba. Da haka muka yi décidé bi iznillahi ta'ala, muka ɗauko asalin wannan itaciyar mai albarka ƙwatai, muka kawo ta a gabanku ta yanda za mu kawo muku fa'idodinta da yanda za ku yi amfani da ita ba don komai ba sai saboda inganta zamantakewa tsakaninku da masu gidanku. Bi iznillahi ta'ala dai, da ikon Allah da yardar shi, ga shi Allah ya kawo mu lokacin da za mu ba ku fa'ida shahararriya kuma ingantacciya cikin wannan itaciya mai albarka ƙwatai. Kamar yadda kuke ganinta, wannan ita ce itaciyar ƙwatai da za ki tsaya ki natsu ki dube ta. Ga ta nan dai, wata itaciya ce za ki ganta 'yan guntaye kuma 'yan mulmulallu, wanda za ka ga jikinsu kamar dundu kuma ba dundu ba ne, a hakan Allah ya halitta ta. Za ka iya gani akwai ƙanana akwai kuma manyanta, ba yanda ba za ka iya samu kalolinta yanda suke ba. Don haka muka yi décidé za mu kawo muku ita a gabanku don ku dube ta, ku ga yaya take, kuma za mu nuna muku yanda ake amfani da ita don ta kyautata zamantakewa tsakaninku da iyalanku. Kun ga yanda take. Wannan ita ce asalin itaciyar ƙwatai kamar yadda kuke kallonta. Idan kika samu wannan ita ce asalin itaciyar ƙwatai, sai ki nemi dabino kamar wannan. A wannan shine asalin dabinon da muke so a yi aiki da shi. Idan ba ki same shi ba, za ki iya nemo kowane irin dabino kike da shi, amma mu irin wannan dabinon shi muke amfani da shi. Don haka idan kika samu wannan dabino, za ki neme shi, ki je ki haɗa, ki yi wannan reset ɗin da za mu nuna miki shi na asalin itaciyar ƙwatai. Da haka za ki nemi ƙwatanki ɗaya ko biyu ko kuma guda uku, wanda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sawwaƙe miki shi za ki nema.
Idan kika same shi kamar yadda kike ganin shi, sai ki samu wuƙarki mai kyau ki aje, ba don komai ba saboda tanadin ta yanda za ki gyara wannan ƙwatan naki, ki amfani da shi yanda za ki samu sauƙin samun fa'idodin da muke so mu gaya muku a kan wannan itaciya mai albarka, wato itaciyar ƙwatai. Fa'ida ta farko da za mu muku bayani a kanta, ita wannan itaciyar da kuke gani mai albarka, idan kika yi amfani da ita, tana da tasiri sosai wurin magance duk wata ƙanƙanan matsalar da take fama tsakanin maigida da iyalanshi, kowace irin matsala ce. Musamman ina mata waɗanda suke so su ga sun kyautata ma masu gidansu, sun samu nishaɗi, nishaɗi, nishaɗi sosai sosai tsakaninsu da iyalansu, su samu gamsuwa ta fitar hankali, wanda suna so su ga idan maigidansu ya kusance su zai shiga wani hali na jin daɗi da gamsuwa tsakankaninsu da shi. Da haka in kika yi aiki da wannan itaciyar mai albarka, an yi an gama. Ina mata wanda suke fama da matsala da take shiga tsakankaninsu da iyalinsu, wato mazajensu, ta rashin fahimtar juna. Duk yanda aka yi magana ta kai matsala ba ta kai matsala ba, abun zai zamo fitina da rashin gane ma juna. Da haka ki je ki nemi wannan itaciyar mai suna ƙwatai. Idan kina so ki ga kin mallaki zuciyar mijinki ba tare da kin wahal da kanki, ba tare da kin kashe ko kwabonki wurin boka ko malami ba, ki je ki nemi wannan itaciya mai albarka mai suna ƙwatai. Idan kika samu wannan itaciya mai albarka, tana cike da fa'idodi sosai sosai, ta yanda idan kika yi amfani da ita, gobe hajiya da gudu, da gudu gudu ma za ki koma ki je ki nemo wannan itaciyar mai albarka don ki amfani da ita, ki samu gamsuwa da jin daɗi da warkar da duk wata matsalar da take fama a cikin gidanki tattare da wannan itaciya mai albarka. Don haka za ki samu wannan itaciya ne kamar yadda kike ganin ta a hakan, ki kwalɗe ta kamar yadda kike gani a hakan. Idan kika kwalɗe ta, wannan shine asalin yadda ake karkare ta. Ki fidda wannan bayan da yake tare da ita. Idan kika karkare ta, kika karkare ta kamar hakan, kika kwalɗe ta, shine za ki samu wannan abin da kike gani farin da yake cikinta. Da shi muke so mu haɗa wannan haɗin namu mai albarka. Haka za ki samu wannan itaciyar ne kamar da kike gani haka. In kika kwalɗe ta, sai ki haɗa ta da dabino. A yanda kike ganin ta haka kawai cinye ta za ki yi. Da haka za ki samu abinki ne, ki kwalɗe su, ki haɗa da dabinon, ki cinye abinki bi'iznillahi ta'ala. Wani labari sai in kin jarraba ne ke da kanki za ki ba sauran 'yan uwa da aminan arziki labari akan yanda aka samu a cikin wannan itaciya mai albarka. Da haka sai mu ce muku, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.